Kotu ta musamman a Gini ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar Ibrahima Kassory Fofana hukuncin ɗauri da tara. Kotun ƙolin Namibia ta kori ƙarar da babbar jam'iyyar adawa ƙasar ta shigar ta neman soke zaɓen shugaban ƙasa. Harin ƙuna baƙin wake a Pakistan ya halaka ɗalibai da malamai a makarantar Islamiyya ta Taliban. Kotu ta musamman a Gini ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar Ibrahima Kassory Fofana hukuncin ɗaurin shekaru 5 tare da cinsa taron francs biliyan 2 na ƙasar, kwatankwacin dala Amurka 230,000, bayan samunsa da laifin almubazzaranci da dukiyar ƙasa ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde. Kotun da ke Conakry, babban birnin ƙasar, ta sami shi da almundahanar dala miliyan 1.700, daidai da franc biliyan 15 na ƙasar, waɗanda aka ware domin aikin rigakafin cutar corona da sauran kayan agajin jin kan al'umma. Mr. Fofana ya riƙe muƙamin Firaminista daga watan Mayun shekarar 2018 zuwa Satumban 2021, inda sojoji suka kama shi a cikin watan Afrilun 2022 bayan juyin mulkin da suka yi. Ko da yake lauyoyinsa sun musanta zargin aikata laifin, inda suka ce bita da kullun siyasa kawai ake masa. Gini Conakry da ke hannun Kanar Mamadi Doumbouya na daga cikin ƙasashen Afirka da ke ƙarƙashin ikon sojoji da suka hada da Mali, Jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso. Kotun ƙolin Namibia ta kori ƙarar da babbar jam'iyyar adawar ƙasar IPC ta shigar tana neman ta soke zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamban bara da jam'iyyar SWAPO ta lashe, wadda ke riƙe da ikon ƙasar tun shekarar 1990 bayan samun 'yancin kai. IPC ta yi korafin cewa matakin da shugaban ƙasar Nangolo Mbumba ya ɗauka na yin ƙarin kwanaki 2 don ci gaba da kada gura a matsayin karan tsaye ga tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ya ce ya yi hakan ne bisa shawarar hukumar zaɓen ƙasar ECN. SWAPO ta samu kashi 57 cikin 100 na ƙuri'ar, inda 'yar takararta Netumbo Nandi-Ndaitwah ta samu nasarar zama mace ta farko da ta lashe zaɓen, yayin da ɗan takarar IPC Panduleni Itula ya samu kashi 25.5 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hare-haren ƙunar baƙin wake guda biyu sun halaka ɗalibai da malamai shida a wata makarantar Islamiyya da ke zama cibiya ta horar da 'yan ƙungiyar Taliban lokacin da suke sallar Juma'a arewa maso yammacin ƙasar Pakistan. Daga cikin waɗanda suka mutu har da shugaban makarantar Maulana Hamidul Haq, ɗa ga mutumin da ake gani a matsayin jagoran Taliban na asali, marigayi Maulana Sami'ul Haq. Babban jami'in ɗan sandan yankin Najibur Rahman ya ce baya ga mutane shida da suka mutu, harin ya jikkata wasu sama da 20. Wani ɗan uwan shugaban makarantar ta Darul Ulum Haqqaniya mai suna Maulana Abdul Haq ya ce da idansa ya ga ɗan ƙunar baƙin waken ɗaure da jigidar bam ɗin a jikinsa lokacin da ya tunkari shugaban makarantar, sannan a cikin masallaci ya tayar da shi. A Juma'ar nan ce shugaba Xi Jinping na China ya gana da babban jami'in tsaron ƙasar Rasha Sergei Shoigu a birnin Beijing, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar Xinhua ta rawaito. Da nufin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi kyakkyawar alaƙar diflomasiyya da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ministan harkokin wajen China Wang Yi na daga cikin jami'an ƙasar da suka halarci tattaunawar, wadda ake ganin ta shafi ƙarfafa harkokin tsaro da kasuwanci, musamman matan bayan da Rasha ta fara kai harin mamaye Ukraine shekaru 3 da suka gabata. Mr. Shoigu da a baya ya taɓa riƙe muƙamin babban hafsan tsaron Rasha, sai dai zargi birnin Kuala Lumpur jiya Alhamis, inda ya gana da Firaministan Malaysia Anwar Ibrahim. To ƙarshen labaran duniya kenan.
To madalla, gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya karanto mana labaran duniyar daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin za ku ji Kwango na buƙatar tattaunawa ta neman sulhu, amma fa a hangen wasu daga cikin jaridun Jamus. Muna kuma tafi da shirye-shiryen dandalin matasa da kuma ji ka ƙaru. To bari in buɗe shirin daga Najeriya.
Matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na samar da kuɗi naira biliyan 758 domin biyan 'yan fansho ɗumbin basussuka da suke bi ya yi wa tsoffin ma'aikatan daɗi. Rashin biyan hakokin nasu dai ya jefa dubban 'yan fanshon cikin mawuyacin hali bayan da suka yi ritaya daga aiki. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Masu karɓar kuɗin fansho a Najeriya dai sun kama hanyar darawa bayan da aka kai ga wannan mataki, inda ya biyo bayan daɗewar da suka yi suna matsin lamba har da gudanar da zanga-zanga, duka a ƙoƙari na ganin an biya su haƙoƙinsu. Abin da ya sanya gwamnatin Najeriya a yanzu ɗaukan wannan mataki. Hukumar kula da 'yan fansho ta Najeriya ta bayyana yadda aka tsara za a aiwatar da waɗannan kuɗaɗe naira biliyan 758 zuwa mataki-mataki. A karan farko ne da gwamnatin ta keɓe naira biliyan 107 domin tabbatar da cewa an samu sa su a asusun da za su tabbatar da cewa 'yan fanshan, musamman masu ƙaramin ƙarfi, sun samu abin da za su iya dogaro da kansu. To sai dai samar da kuɗi wani abu ne daban, amma a bar su kai ga waɗanda aka yi domin su 'yan fanshin, labari na iya canzawa. Omolola Omowararan ita ce shugabar hukumar kula da 'yan fansho ta Najeriya.
We've been hearing a lot about delays in pension payment.
Ta ce mun daɗe muna jin labarin jinkirin biyan kuɗaɗen 'yan fansho a 'yan watannin nan da na kama aiki. Amma da wannan mataki da aka yi, lamarin zai zama tarihi. Abin da muke yi shine mu tabbatar da za mu yi aiki da hukumomin da suka dace su tabbatar da cewa takardu masu daraja da za a samar da kuɗaɗen an yi abin da ya dace. Da zaran an yi wannan, za a aika da kuɗaɗen ga kamfanonin da ke biyan 'yan fansho haƙoƙinsu. Daga nan 'yan fanshon za su iya zuwa domin su karɓi kuɗaɗensu.
Claim their entitlement.
Ma'aikata a Najeriya da sun shiga tasko a shekarun nan a yanayi na an ci amfanin ganga an yadda ta gefe. A karan farko gwamnatin ta samar da naira biliyan 388 domin biyan kuɗaɗen ƙari da ya kamata a yi wa 'yan fanshan tun shekara ta 2004 rabon da a yi musu irin wannan ƙari. Ko da yake 'yan fanshin a Najeriya suna cikin farin ciki na kama hanyar kawo ƙarshen wannan dogon jira. Amma ga Malam Aliyu Abdullahi, mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta Najeriya, ya ce akwai buƙatar kawar da dukkanin abubuwan da ke kawo masu cikas.
Akwai ɗan da suka yi ritaya kafin July 2007, sannan akwai wanda suka yi ritaya bayan July 2007, su suna under contributory pension scheme. Ko wanda ɗan pension ne ya ja, akwai wanda shi an ja mashi ne. To irin wayannan su ne very minor, kuma nan ne wahalhalun suke gasken magana. Duk wayannan abubuwa suke jawo wahalhalu a wancan system na PenCom.
Ƙwararru a fannin tattalin arziki a Najeriya na bayyana mahimmancin biyan waɗannan kuɗaɗe da za su taimaka kyautata rayuwar 'yan fansho da ta shiga mawuyacin hali. To sai dai ga Comrade Isa Tijjani, wanda shi kansa ɗan fansho ne.
Ka san abu ne da ya damu ƙasar nan tsawon lokaci. A yi alkawari, ba alkawarin ba kaya. Kuma ma a yanzu zancen da ake yi, na yi imani har ga Allah, akwai wanda suka mutu garin jiran fanshon nan ba a biya su ba. Hanyar da za a biya fanshon mutane ba da wahala.
A shekara ta 2004 ne je Najeriya ta sauya tsarin fanshonta, inda ta bullo da tsarin ma'aikaci ba da gudunmuwa a matsayin fanshansa maimakon gwamnatin ta yi komi da kanta. To sai dai tun daga wancan lokaci batun fansho a Najeriya ke fuskantar ƙalubale iri daban-daban. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To sai makwabciyar Najeriya. A jamhuriyar Nijar, wasu masana harkokin tsaro da na diplomasiya ne suka soki matakin da ƙasar Libya ta ɗauka na sakin madugun 'yan tawayen Nijar, wato ƙungiyar Nijar ta FPL, Malam Muhammadu Salah, kwanaki kalilan bayan kama shi a gidansa da ke gabashin ƙasar ta Libya. Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka zargi Faransa da taka rawa wajen sakin ɗan tawayen da ma ɗora ayar tambaya game da makomar kyakkyawar hulɗar da ke tsakanin gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani da kuma ta Janar Khalifa Haftar. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A ranar 23 ga watan Fabrairu nan ne dai sojojin Janar Haftar da ke da iko da yankunan gabashin ƙasar Libya suka kame Muhammadu Sala, madugun 'yan tawayen ƙasar ta Nijar na ƙungiyar FPL. Lamarin da ya sanya 'yan Nijar da dama, musamman masu kusanci da gwamnatin mulkin sojan ƙasar, suka yi ta nuna farin ciki da alasan barka ga gwamnatin ta Janar Haftar, tare ma da bayyana fatan za ta gaggauta iza ƙeyarsa zuwa ƙasar ta Nijar domin gurfanar da shi a gaban kuliya. To.
To sai dai kuma ƙasa da mako ɗaya bayan kamun nasa, za a iya cewa a salatu ta warware bayan da gwamnatin ta Janar Haftar ta saki ɗan tawayen. To kowace fasara za a yi wa wannan mataki da gwamnatin Haftar ta ƙasar Libya ta ɗauka? Malam Rufai Sani mai sharhi ne kan harkokin tsaro da na diplomasiya a ƙasar Nijar.
Har ta tabbata an sake shi ne, to na farko ko ita gwamnatin Khalifa Haftar tana nema ta makami da shi wani ɗan tawayen na ta yi matsi akan Nijar, na ta koya ma ta ɓangaren gwamnatin da yake iko baya. Kuma musamman ma cikin kwanaki an ga kamar Nijar ta nemi ta yi kusanci da ɓangaren wanda take iko da Tripoli. Na biyu kuma, mai yiwuwa Khalifa Haftar, kun san wannan kabilar ta ba a kudancin Libya ita ce take da rinjaye. Bai so ya matsa ya rasa goyon bayan su, shi yasa ya saki shi wannan ɗan tawaye.
Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka soma zargin ƙasar Faransa da taka rawa wajen sakin madugun 'yan tawayen ƙasar ta Nijar. Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka mai kusanci da gwamnatin mulkin soja, na daga cikin masu wannan zargi, tare ma da ɗoye ayar tambaya kan makomar hulɗar gwamnatin Tchiani da ta Janar Haftar a nan gaba.
Wani babban jakadar General Haftar ya samu sadawa da hukumomin Faransa a fadar Elysee. Don ina ganin lokacin nan ne sun ka tattauna bisa kan a saki wannan ɗan tawaye, bayan da kuma mun 'yan Niger muna jiran a kawo shi nan a yi mai hukunci. To wannan abu shi ke nuna cewa Faransa tana goyon bayan duk abun ashawan da ake yi a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel. Da fari mun aza ko akwai hulɗa tsakaninmu da gwamnatin Haftar. Amma bayan wannan abu da ya abku, to muna tambayar kanmu makomar wannan hulɗa tsakaninmu.
Amma daga nashi ɓangare, Malam Cangaca Limbo, wani ɗan Nijar da ke adawa da gwamnatin mulkin soja, cewa ya yi sakin madugun 'yan tawayen shine mafi alheri ga ƙasar ta Nijar, kasancewa tun tashin farko kamun nashi an yi shi ne ba akan ka'ida ba.
Kamun da suka ma Mahmud Salah ya saba ka'ida, saboda Mahmud Salah ba shi da ƙasa tun da Nijar ta janye takardar shaidar cewa shi ɗin Nijar ne, ya zama apatride, shi kuma apatride iya da inci ta zama ko ina. To kan wata hujja ne gwamnatin Nijar da take cewa Mahmud Salah ba ɗan ƙasar da ba ne za ta musu shari'a? Kotun ƙasa da ƙasa ta duniya ta yaƙi za ta miƙa shi ko kuma ita za ta maida mushi rigar shi ta Nijar ta mushi shari'a?
'Yan Nijar sun zira ido su ga ko sakin madugun tawayen ƙasar ta Nijar na ƙungiyar FPL da gwamnatin Janar Haftar ta Libya ta yi zai shafi kyakkyawar hulɗar da take da takwarata ta Janar Abdurrahman Tchiani na jamhuriyar Nijar, ko kuma dai za su ci gaba da zaman arbar tasu a bisa waɗansu manufofi da suka fi batun sakin ɗan tawayen ƙarfi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kafin mu fice daga ƙasashen na Sahel, bari mu ɗauki wannan rahoton daga wata ɗaya daga cikin ƙasashen, inda al'ummar ƙasar Mali ke ƙorafi dangane da hauhawar farashin kayayyakin buƙatun yau da kullum, har ma da haraji kan kiran wayar salula da hukumomi suka yi a baya-bayan nan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin ta Mali ta ƙara kason kuɗi da take warewa ga cibiyoyinta da kuma alawus alawus da ta tanadarwa 'yan majalisar riƙon ƙwarya, lamarin da ke girgiza wani ɓangare na al'ummar ƙasar ta Mali. Ga dai rahoton Muhammad Awal Balarabe.
Fadar mulki ta Bamako ta bayyana cewa matsalar kamfar aljihu ne ta sa ta ƙarin haraji akan wasu ababen more rayuwa irin su kira ta wayar salula da sauransu. Ko da a taron majalisar ministoci da ta gudanar a baya-bayan nan, sai da gwamnatin mulkin sojan Mali ta ce neman warware matsalar makamashi, musamman ma katsewar wutar lantarki, ne ummal aba'isan neman ƙarin kuɗin shiga ruwa a jallo. Yusuf Sisoko, ɗan jarida kuma daraktan yaɗa labarai na jaridar L'Alternance, ya ce matakin da gwamnati ta ɗauka ba mummunan abu ba ne, amma dai an yi kitso ne da kwarkwata saboda bata bi matakan faɗakar da al'umma muhimmancin ƙarin haraji ba.
Je crois que la communication a beaucoup fait défaut.
Ya ce ina ganin cewa wayar da kai ya yi karanci a wannan marra, musamman ma dai idan aka yi la'akari da cewa akwai rashin amincewa ko yarda tsakanin masu mulki da talakawan da ake mulka. Don haka ya kamata hukumomi su ba da misali mai kyau don 'yan ƙasa su yi koyi da shi.
Justement que les autorités donnent justement le bon exemple.
Sanarwar ƙarin haraji na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomi da cibiyoyin gwamnatin Mali daban-daban suka samu ƙarin kaso a kasafin kuɗin gudanar da ayyukansu. Hasali ma dai cibiyoyin da ke da kusanci da shugaban mulkin sojan Mali, Janar Assimi Goita, ne suka fi cin gajiya, lamarin da ke nuna irin son kai da na hannun daman shugaba ke nunawa.
Sekou Batili, mai magana da yawun jam'iyyar Rassemblement pour le Mali ko kuma Rally for Mali, ya ce gwamnati ta yi rabon dankali inda ta fi ɗibar kaso mafi tsoka a matsayinta na hukuma ta ƙololuwa, duba da ma'aikatan da suka fi amfana da wannan ƙarin haraji da aka asa wa jama'a.
Il y a une augmentation de 4 milliards du budget du Conseil national de transition de 2021 à 2025, passant de 9,5 milliards à 13,9
Ya ce an samu ƙarin kuɗin sefa biliyan 4 a kasafin majalisar wucin gadi ta ƙasa daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2025, wanda ya tashi daga biliyan 9 da miliyan 500 zuwa biliyan 13 da miliyan 900. Wannan yana nufin ƙarin kusan kashi 45 kenan daga cikin 100. Haka kuma kasafin kuɗin fadar shugaban ƙasa ya ƙaru. Yanzu ya kai sama da biliyan 17 da miliyan 500. Shi ma dai kasafin hukumar tsaron ƙasar zai tashi daga biliyan 17 a shekara ta 2024 zuwa biliyan 17 da miliyan 748.
Aussi la présidence, le budget a augmenté là aussi légèrement, augmenté à 17 milliards 748 millions.
A halin yanzu dai jami'an da ke ɗasawa da gwamnatin mulkin sojan Mali suna neman wanke kansu daga zargin da ake musu na son kai da suke nunawa. Kasim Keta, shugaban jam'iyyar APM kuma memba a majalisar riƙon ƙwarya ta ƙasa, ya ce bai kamata ma a bata lokaci wajen tafka muhawara kan matakin ƙarin kasafin kuɗi da hukumomin ƙasar suka yi ba, inda ya zargi mazauna biranen Mali da ƙin biyan haraji domin ciyar da ƙasa gaba.
N'a bɔra an ka.
Ya ce baya ga mazauna ƙauyuka, mazauna birane ƙalilan ne ke biyan haraji. Abin da ke faruwa ma dai shine waɗanda suka fito daga karkara ne ke biyan haraji domin waɗanda ke zaune a manyan birane su amfana da wutar lantarki. Sai dai abin takaici shine waɗanda ke zaune a karkara ba su da wutar lantarki.
B'an da la depuis diɲɛ ka di a bɛ da la.
A wannan hali na ƙiƙiƙaƙa game da yawan haraji a Mali dai, kowane mamba na majalisar dokokin riƙon ƙwarya zai samu sefa miliyan 2 a kowane wata a matsayin albashi, yawan kuɗi da ke fusata akasarin al'ummar Mali.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan. Yanzu kuma bari in gayyato mana Abdulrahman Hassan don gabatar da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka.
Congo na buƙatar tattaunawa ta neman sulhu, wannan shine taken da jaridar Tas Die Tageszeitung ta wallafa sharhinta a kai. Yaƙin Congo na barazana wa zaman lafiya a yankin gabashin Afirka. Tuni da mutane kusan 400,000 suka rasa matsugunansu, sannan aka kashe dubbai. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce a garin Goma kaɗai aƙalla mutane 2,900 aka kashe. Yayin da 'yan tawaye na ƙungiyar 'yan Ventura suka karɓe iko da ɗaukacin lardunan arewacin Kivu, yanki mai arzikin albarkatun ƙasa wanda girmansa ya kai kamar girman ƙasar Switzerland, wanda a ciki kusan mutane miliyan 6 ke rayuwa. Jaridar ta ce da wahala 'yan tawayen su janye tunda har sun kafa gwamnatinsu da ke kalubalantar gwamnatin Kinshasa, sai dai kawai a lallaɓe su. Kana kuma a yi fatan kwamitin nan na wasu dattawan Afirka guda uku da ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ta SADC ta kafa, waɗanda suka hada da tsohon shugaban Kenya Uhuru Kenyatta da Olusegun Obasanjo tsohon shugaban Najeriya da kuma tsohon firaministan Habasha Haile Mariam Desalegn, su samar da mafita a rikicin na Congo, wanda ba lallai ba ne ba su iya kashe wutar rikicin, duba da yadda wasu irin kwamitoci da aka kafa a baya Afirkan suka gaza yin tasiri wajen warware rigingimu. Shin club ɗin Bayern Munich na Jamus na da matsala ne da Rwanda? Wannan shine taken da jaridar Bild Online ta buɗe sharhinta da shi akan Congo, wacce ta ce club ɗin na Bayern na Jamus an kai shi bango akan wannan batu saboda ɗaukar nauyi da yake yi akan sha'anin wasannin da yake ba da gudunmuwa ga Rwandan, duk kuwa da halin da ake ciki na keta doka da Rwanda ke yi na baiwa 'yan tawayen 'yan Ventura goyon baya. Ofishin ministan harkokin waje na Jamus ya yi kakkausar suka akan haka tare da yin kira wa Rwanda da ta janye dakarunta daga Kongon domin mutunta doka ta ƙasa da ƙasa, da kuma ganin kulob ɗin na Bayern Munich ya daina ba da tallafinsa ga Rwanda. Abin da ke da mahimmanci game da wannan batu shine cewar babban kocin Bayern Munich Vincent Kompany ɗan shekaru 38 yana da tushe na tsatso daga Congo, kuma ya yi magana game da yadda yake alfahari da ita da yadda yake son a samu zaman lafiya a ƙasar, wanda aka haifi mahaifinsa a gabashin Congo a Bukavu a yankin Kivu, kafin ya tsere zuwa gudun hijira a Belgium a lokacin mulkin Mobutu Sese Seko saboda matsin lamba. Ita kuwa jaridar Süddeutsche Zeitung a sharhinta da ta buga ta aza ayat tambaya ce kan cewar anya kuwa ba akwai barazanar kisan ƙare dangi ba a Sudan? Hari a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam inda aka kashe jama'a da dama. Sansanin Zamzam da ke kudu da garin El Fasher, babban birnin jihar Darfur ta Arewa, yana ɗauke da 'yan gudun hijira ƙalla rabin miliyan.
Dakarun FSR sun kai hari a kan sansanin, kuma an kwashe kwanaki 2 ana gwabza faɗa tsakanin dakarun na FSR da sojojin gwamnati da kuma mayaƙan sa kai. Ana zargin ɓangarorin da ke faɗa da kai hare-hare na bamamai akan asibitoci da kuma kan fararen hula, waɗanda ta ce daga kowane ɓangaren na gwamnati da na 'yan tawayen al'ummar na fuskantar barazana. Za mu karkare sharhin ne da jaridar Frankfurter.